Ka san tunani shi linzami ne wanda yake nuna ɗan adam jagorancin lamari. To sai mutum ma abokin tunani wanda zai gane cewa kan yadda tsarin zaman yake akwai ban mamaki. Kana zaune a gidanka ta iya ba ka taro, ko ta zo gonarka, ko ta samu falwaya a wacce aka yi sa wuta ta siminti mai rami ɗaya ta shiga ta duba musu ɗin yayi, sai ta ba su umarni, dukkan sun kai su 50,000 ko 100,000, ba wata ba ta shiga ciki ba. Kuma suna tafiya bisa tsarin shugabanci, kuma suna da haɗin kai. Sannan kuma suka bi sai Allah umarce su ci abu kaza, su ci abu kaza, ba komai suke ci saboda Allah ya tsara masa daga cikin ƴaƴan shuka da ƴaƴan abinci. Idan suka haɗa kuma sai su yi kashin su, sai su fitar da shi a kashin nan, sai su saƙa shi saƙa shi, haka ake baro zuma wata kan wata, wata kan wata. Haka suke yin ta saƙa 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 saƙa, kamar mutum ne ya zauna ya shirya ta, kuma Allah ne ke ba su umarni su. Shi kuma ɗan adam sai ya tashe su. Duk wannan hikimar tasu da wannan ƙarfin nasu, dan adam ya sani da zai musu wayo da su. Ya kwashe kayan ya ba su, sai su dawo kuma su ba ku. Wanda duk dabarar ɗan adam da ƙarfinsa, yadda Allah ya ba su makami irin na ƙarfi, da zai gano wani cutar da mu nasu, wallahi in je wani sai sun kai shi. Ko ɗan adam Allah ya gode mana wannan, kaga ya gode maka saniya, ya gode maka, ya gode ke ɗan adam saboda kyautar da Allah ya masa akwai mai kwana da muke da gidansa. Ɗan adam sarkin ka kankata na wani kura da zaki yake wasa da su. Shi hanyar cin abinci da zaki ne mala, sai ya kawo ɗan damusa, kuma ya mai ɗan damusa kamar shi ya haife shi. Saboda Allah ya ba ɗan adam tunani, ya ba shi wayo, ya ba shi hikima. To amma duk wannan waye idan bai san Allah ba, waye ya lalace. Saboda kai ka san ba ƙarfin kuɗi zaki ba, jarumta kuɗi ne shi ba, ba duniyar kuɗi ne shi ba, kai ka san ba ƙarfin kuɗi da rakumi ba, amma Allah ya goyi ba shi. To wannan yana nuna cewa ɗan adam babu dalili guda ɗaya wanda mutum ba zai bi Ubangiji shi ba. Allah ya sa mu gane.
والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير.
To ga wani zance da Allah ya biyar da shi zuwa ga ma'abota hankali. Allah ya ce wallahu kuma shi Allah na khalaqakum, shi ne ya kage halittar ku, sai ya tsara mu a jinsin mutane. Kaga dan adam hankalin mu ai da tunanin mu da arzikin wa yake ba ne da sauran halitta. Zuma tana kwana ga yadda Allah ya tsara mata zauna, amma kuma wani gidansa hawa 5 ne, wani hawa 10 ne, wani hawa 20, wani ƙasa ma yake ba ta yawa gidan kai kana cikin ba za ka gane. In ana zafi ya sa riga mara kauri, idan ana sanyi ya sa riga mai kauri, dan adam aka gore ma. To Allah sai ya kage halittar ku, ya sa ma ido a inda idanu ya dace, ya sa ma hanci a inda ya daidai da hancin, ya sa ma baki daidai da inda baki ya dace, ya sa ma haɓa da gashi, ya sanya ma ita. Duk wani abu da ka sani Allah shi ne injiniya da ya kage halittar ku. Sun mai ya tawafa ku, ko ni ke karɓar rayukan ku. Duk yadda kaji an ce maka wani ya mutu, ya koma zuwa ga Allah. Domin wanda ya samar da kai shi ke karɓar ka. Shi yasa Anas ɗan Malik ya gaya wa Hajjaju da kalma mai bai sha'awa. Da ya ce ko ya gaya mai hadisi ko kashe shi. Ya ce na rantse ma da Allah da na san za ka iya kashe ni da na fara bauta maka. Domin na san ba mai iya ɗaukar rai na sai wanda ya halicce ni. Allah shi ne ya halicce mu, sannan shi ke karɓar rayuka. To shi Allah idan ya tashi yana yin wani tsari wanda tsarin da nashi riba ce a wurin ba wanda ya san ranar mutuwarsa. Babu wanda ya san ranar mutuwarsa. Yanzu wasu an fara azumin nan da su ba su kawo yau. Yanzu sai yau muna azumin nan da su ba za su kai ƙarshe ba. Yanzu wasu za mu gama wannan azumin tare in Allah ya kai mu, to kuma a dawo shekara mai zuwa saboda Allah ya rubuta. Kuma gata ko jin daɗi ko isa ko ilimi ko wani abu da ka dogara da shi ba zai hana ka zuwa wurin Allah ba. Ba wanda ya sai ba zai mutu ba. To Allah shi ka ga halitta ku, sannan kuma shi ke karɓar rayuka. Amma ya ce wa minkum man yuraddu ila arzil umur. Daga cikin ku akwai wanda yake bari shi ya kai matsayin mafi ƙasƙancin rayuwa. Mafi ƙasƙancin rayuwa. Allah ya ce ina barin wani ya kai ila arzil umur ne kai ya alamu ba da ilimi shay'a. Ya Manta abin da ya sani bayan da ya san shi. Idan ka kalli tsarin tsufa, akwai ban tausayi. Mutumin da yake tashi yau ɗin nan an kawo masa abin buɗe baki ya kai kala 20, ya ci wani sai wani ba zai iya taɓa shi ba. To idan ka bar shi ana kwana a tashi da tsufa, ba zai iya bambanta soyayyen nama da ɗanyen gauta ba. Gauta da nama soyayye ko da babban nama, baki shi ba zai iya gane saboda tsufa. Likai la ya'lamu ba ilmi shi'a, likai la ya'lamu ba da ilmi shi'a, sai ya zanto ya manta abin da sai bayan da tasiri. Wanda ya je karatu a Malaysia, ya a Ingila, ya a America, ya a Nigeria, ya a Faransa, idan ka bari da tsufa wani ba zai iya karanta ba wasiƙa. Wanda ke zuwa ya ce na kawo doka a jihar Sokoto, kada kowa ya fito ƙarfe 7, sai 7 da safe, sai 7 da dare. Yana da wannan ka bashi wata ranar tsufa, sai ka gaishe yana fitsari a zaune, ana mai tsarki, ba zai iya magana, bai ma san me ake ciki ba. Wato idan ka kalli tsarin tsufa, akwai bakwai cikin lamarin. Shi yasa Allah ya gama da bayi, shi Ubangiji bai tsufa. Amma mu ɗin nan da kake kallo, ai ana tashi yanzu. Karatun da malami ke yi, inda sai kai yanzu ya fara da wahalar gaske a ganin ka, da wahalar gaske a yau ne matsayin da yake ciki, da ƙyar za ta haɗu. Saboda akwai abin da yake da lokaci, akwai abin da idan ka fara tafiya za ka fara tafiya za ka kama mamaki. Sai dai idan mutum ya amfani da damar da Allah ya ba sa, to sai ya tsufa tsufa mai kyau. Amma mutum ya tsufa, sai ka ga mutum da idanunsa da sai shi ke zuwa ya turanci a Ingila, tura suna tafi ga mutum Sokoto ya zo ya turanci saboda gogewa a ilimin boko. To wata rana yana zaune a nan wurin kuma ba zai ma iya sanin inda yake ba yau. In an kunna talabijin a gare shi ga baya iya ganewa. Mutumin da ke zuwa ya tafi da jet, yana son farar mace, je ya auro farar mace goruwa, ya je ya auro da kullatana, ya tafi inda ya auro ta ko ya tafi Maroko ya auro balarabiya, ya kawo ta nan Sokoto. Idan ka bari wata rana sai ya riƙe ɗansa namiji yana cewa, "Maryam," ɗan na ta, "Hawa baba, wai ba ka gani?" Kuma ya sa ma samu ya baba ga idanun abu na ba iya bambance su. Mutumin da ke hulɗa dala da pound da wani abu da ka sani da riyal, ya san kuɗi, idan aka bari da masifar tsufa, wallahi wata ba zai bambanta ₦100 da ₦1,000. To sai Ubangiji ce ina barin wani daga cikin ku, ina barin wasu daga cikin ku su kai matuƙar al'amari shi ne mafi kaskancin rayuwa. Ya kai la alama ba da ilmi shi'a, sai sun kai matakin da sun manta abin da suka sani. Daga mutum ya bai bambanta da abin suga da gishiri ba. Idan kana da tsohuwa ko tsoho a gidanka, za ka sha mamaki. Kunu idan ka zuba mata suga ko gishiri duk dai a bakin su idan suka kai tsohuwa. Amma a lokacin da ake da wannan tashar an yi dama, Allah ne ke nuna ɗan adam bai isa ba. To Allah ya ce shi ke kai ɗan adam zuwa ga wannan. Inna Allah, lalle ne ke Allah, alimun masani ne, kadirun mai iko ne akan abin da yake tsarawa. Ya san abin da yake janyewa idanu, tun kana kallon idanu har larura ta sa kana son ka ga rubutu da kyau ka sanya gilashi, har larura ta sa wata ran gilashin ko ka sa ba zai amfani ba. To ɗan adam yana da ban tsoro da ban tausayi. Akwai mutumin da tun yana kwanciya da mata, in ya kai shekarunsa wata ba zai iya kwanciya da matarsa ba, ba zai iya cin abinci ya kai ya komo ba. Akwai rayuwar da ɗan adam ke komawa wata rana sai karo karo. Duk wani abu da zai sha sai dai kunu, sai koko, sai fura, sai wani abu da mai ruwa ruwa, amma dai ya ci tuwo ko ya ci shinkafa ko ya ci nama ya wuce wuri saboda tsufa. To Allah ya nuna mana maganar halitta a cikin wannan aya, yadda ya kage halittar mu sai ne da kama da ita. Annabi Adam ya umarci mala'ika su kawo mishi yunƙu ƙasa. In ƙasar da yunƙu Allah ya tara annabi Adam. Asalin daga haka yi kuma lokacin da ya halicci Adam ba a yi wani Adam ba da zai ya faru. Kuma an yi wani mutum ɗin to shi ya fara da shi. Ya sanya ma Adamu ko a cikin ƙasar nan Allah ya umarci jirgi ya koma. Ya umarci Adamu da ya tashi kuma ya fitar da Nana Hawwa a cikin Annabi Adamu ya haɗa su aure suka soma haihuwa. Har aka zo kai na aka zo kanka. To sai ga mutum yana da ƙarfi mana idan dare na yi gari na wayewa, Allah shi gafarta mana.
Mutumin da ke cewa ni ai lokacin muna matasa, muna matasa, daga Tambuwal a ƙasa muke zuwa Aliero. To idan ka bari da tsufa na yau da kullum, irin wannan tafsirin idan an zo da shi sai an riƙe shi, ga gidan shi ga masallacin hawa, ba zai iya takuwa ya zo nan ba, sai an riƙe shi ko sai an ɗauko shi an rage shi. Saboda tsufa. Kuma da za a zo da shi har a gama ba zai gane abin da muke faɗi bayan da can kuma malami ne ya haɗa Qur'ani tun ba ya iyayen mu. Mutumin da ke daga buhun gero, buhun masara, buhun shinkafa, aka ce Alhaji ce shiga mana shinkafa nan. In ka ɗora mai buhu ɗaya saboda yana tafi sai ce ƙara mu ɗaya. To wata rana sai an riƙe mai buta alwala. Butar alwala. Zai yi alwala ne sai an riƙe mashi ita. Mutumin da ke buga ƙwallo, yake wasan gudu, yake wasan ɗaga ƙarfe, wata rana sai kai shi da sanda. Wani malami yana ban labarin abokinsu, ya ce sun yi zamani da su farko farko mulkin na Sardauna. Yana tashi. Shi ma malamin da ke ban labari Allah ya karɓar sa, Allah ya musu rahama. Yake sai na ga abokina da ya fi kowa ƙarfi a cikin matasan nan. Yana mun misali kamar daga nan zuwa wancan shagon. Yace da sanda yake tafiya ba a riƙe ba sai ya faɗi sau ɗaya. Yace amma yana tuna lokacin da idan ya samu turmi da ake daka, in aka kwanta da shi doka sai ya tsaya gurin saboda ƙarfin shi. Dan sun tsaye da shi kuma an kawo wani abu kawai ya kama ta haka zai buga. Amma yanzu sai gashi sai an ɗauke, sai an zaunar da shi, sai an ɗaga shi. To ka kalle da tsarin tsufa kawai. Ko ba ka da komai ka gane cewa Ubangiji shi ne baya karewa, amma ɗan adam wani tausayi. Allah ya ce ina barin wani ya kai matuƙa al'amari bisa ƙasƙanci na rayuwa sai ya manta abin da ya sani da. Wannan ya ake ɗan adam ya gane aikin Allah da wani tausayi a wajen ɗan adam. Idan adam ya ce zai gadara ko zai nuna isa, to ba zai kai labari ba, kama Allah ko sai ka jira. Shi ta Ibnu Jarir Tabari, Allah kai musu afuwa. Yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya ba ko wajen ganin Qur'ani. Sun yi tafiya da matasa. Domin duk wanda yake mu'amala da Qur'ani a tafsiri ko da ya ji maganar Ibn Jarir Tabari, to magana ta tabbata. Ya kai shekara ya kusa 100, sai tafiya ta kama shi da ɗalibansa. Cikin ɗaliban akwai yan shekara 30, akwai yan 40, akwai yan 50. Amma wurin za su tsallake ramu ne a wurin ko rami. Suka ce malam wurin nan ba zai mutu ba, Ibn Jarir Tabari ce ko wannan tsallake. Ya ja rigarsa ya tsallake wurin. Da yawa ɗaliban ba su iya tsallake ba sai suka yi tafiya mai nisa suka zagayo. Amma suna neman ilimi suka ce malam me yasa kai wannan shekarun amma ka iya abin da ba iya ba? Ya ce tun da tashi ina ɗan ƙanƙani har na kawo yau Ƙur'ani yake mai hidima, ban taɓa saba ma Ubangiji a cikin tsarin da yake so. Ya ce Ƙur'ani yake mai hidima, duk damuwa ta ina za a samu wani gyara a gaya mutane su fahimci Ƙur'ani. Ya ce addini yake mai hidima. To kuma Allah ya alƙawari tun da ban ci amana da ƙomi na ba, ko alƙawarin Allah kuma ba zai bari gaɓoɓi na su ci amana ta ba. In kana son kai tsufa mai kyau to kai rayuwa addini. Idan kana son kai mugun tsufa to kai rayuwar shirme. Allah ka raba mu da mummunan tsufa. Ka gaji ka gajiyar, Allah ka raba mu da irin wannan. Allah yake cewa inna Allah alimun qadir, Ubangiji mai iko ne, masani ne kai, Ubangiji masani ne, ya san yadda tsarin ɗan adam yake. Shi sa idan kana gadara dan kana ji ne ko kana gani ko ka iya magana, akwai wanda magana ba za ta fita ba. Idan kana magana ka iya magana ne ko ka iya ji ne, to Allah shi ne masani, akwai deadline da ya ajiye maka ila ajalin musamma. Wata rana an ce kai magana ba za ka yi ba. Za ka ji ana tambaya ana cewa wai ina tsohon gwamnan nan ne, wai gwamnan nan da ya gwamna kaza ce wallahi ina nan. Ina tsohon shugaban ƙasa a ce yana nan. Ina tsohon attajirin nan da ya gina muku makaranta sai a ce muku wallahi yau ya kai shekara 10 da shida baya fita yana gida. Allah na wannan. To duk inda aka nuna maka wannan ya kamata ka gane cewa rayuwar nan tamu mu rinka ma kan mu faɗa. Kuma Ubangiji mai iko ne akan komai, yadda ya tsara haka yake sai ya ɗauki wani ran wani yana tashi, wani ma yana firamare school sai a ce yaron ya rasu ɗan shekara 10. Wani yana secondary school sai a ce yaron ya rasu shekara 17. Wani yana jami'a sai a ce ya rasu, wani ko ya gama jami'a bai fara aiki ba sai a ce ya mutu. Wani ya fara haihuwa sai ya mutu, wani yana kan gwamna sai ya mutu, wani na shugaban kasa sai Allah ya karɓi ransa. Wannan sarki sai Allah ya ce a zo mun da ran sarki ya gama rayuwar shi a duniya. Duk abin da ya samu kuma ya gama sai Allah ya ce da mala'ika ka zo mun da kayan. To Allah mai iko ne akan haka, shi sai ke alimu.
Da mu sani shi sa yake gargaɗin mu. Sanin da Allah ya mana shi sa ya ce mu kiyaye. Za ka tsufa a cikin mu nan, wallahi ba wanda ya sani. Shekara nawa zan yi nan gaba ban sani ba, Allah ne kaɗai sani. Shekara nawa malam zai bai sani ba, mahaifinsa ma bai sani ba, mahaifiyarsa ma bata sani ba, ƴaƴan da ya haifa ma ba su sani ba. Duk wanda ya ce maka za ka shekara kaza to ƙarya ya faɗa, bai sani ba. Za mu kai shekarun tsufa ba mu sani ba, za mu mutu muna cikin tashi ba mu sani ba, amma ko mun daɗe ko na kusa dole sai mun abin da Allah ya ambata. Allah ya samu kare.
والله فضل بعضكم على بعض في الرزق، فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء، أفبنعمة الله يجحدون.
Allah ya ce wallahu faddala ba'dukum ala ba'din fi rizqi. Ubangijin nan kuma shine ya fifita sashin ko akan sashi wajen arziki. Kana so ko ba ka so dole sai wani ya fi ka. Kuma wani na daidai da kai, kuma ke da kai da kanka wannan sai samu matsayin ka bai samu ba. To faddala ba'dukum ala ba'din fi rizqi. Ya ce fa minkum ghaniyyun wa faqirun, haka ma ya ambata. A cikin ku Allah ya wani mai kuɗi, wani kuma Allah ya yi talaka. Allah bai taɓa yin kuskure. Yin wancan mai kuɗin matuƙar mai imani ne, to ya yana son kuɗin sai Allah ya gane wannan raba shi da kuɗin da ina ta samu. Wannan kuma talaka ne, wannan ake mai arziki ko ya halaka akwai matsala. Shi yasa Allah ya ƙara wannan, ya yi wani mai kuɗi, ya yi wani mara kuɗi, ya yi wani mai dukiya, wani mara dukiya. Faddala ba'dukum ala ba'din fi rizqi. Wani gidan a garin kun ka gaishe za ka yi mamaki. In wani gina gida za ka ce kai kana tsammanin duk Najeriya babu irin gida. In kai fita ba ka yi sa wata da filin wani gidan ya fi wannan gidan ka gina a garin ku a filin kawai babu ne. To faddala ba'dukum ala ba'din fi rizqi. Wani mutum dubu suna cin abinci a gidansa. A yi mai sata hatsi bai sani ba, a sata mai bai sani ba, a ba da kuɗi a ce a kawo mai duk a haɗa a ɓoye bai sani ba, amma Allah bai kai arzikin ba domin shi ke azurta shi. Faddala ba'dukum ala ba'din fi rizqi. Allah shi ya fifita sashin ku akan sashi. Yasa malam ya ce a cikin ku akwai mai kuɗi wanda ake wa arziki, akwai kuma wanda yake fakiri da cikin ku, akwai mai mulki, akwai wanda ake mulka, haka malam ya ambata. Akwai mai mulki, akwai wanda ake mulka. To Allah ya fifita wannan sashen kan wani sashi. A cikin ni'imar Allah sai ga wa ana ya dace da arziki. In ya samu kuɗin nan zai ji daɗi, mutane za su ji daɗi, addini zai ɗaukaka. Kuma wannan kuɗin da Allah ya masa na wannan arzikin shi ne zai sa ya aiki da su ga aljanna. A cikin ni'imar Allah baya son ya karɓi wannan dan kada ya ji haushin Ubangiji. Wani ko sai Allah ya ga matsiyaci ne ɗan albarka, amma yana da imani. Ba shi da komai, amma yana da arziki na imani. Idan ya samu kuɗi zai yi ɗagawa sai Allah ya basa. Ka san wani ko miliyan 2 ya samu ya yi kira sallah a masallaci ba. An daina jami'i shi miliyan 2 ya daina zuwa sallah a masallaci. To haka Allah ya tsara, sai Allah ya ambata. Ya ce wa man ladina fuddilu bi radi rizqihim ala ma malakat aymanuhum wa hum fihi sawa. Daga cikin waɗannan mutane arzikin, shin ana iya samu? Babu ne. Shi yasa Allah ya ce shin ana iya samu wanda zai tattara abin da ya samu na dukiyar su yi daidai da bayin da yake mallaka su zama sun yi arziki? A ɗabi'a ta kada baya wannan azurta sai Allah. Diya da ke tsammanin wani ya azurta ka wani azurta ka ba, Allah ne mai azurtawa. Kamar da ne da kudu bi radi cikin alama wa kai aiman fa hum fihi sawa, su zanto daidai suke da kai da yaranka da ƴaƴanka da mai tuƙa ka da mai maka wanki, ka ce za ka iya ɗeba dukiyar za ka musu arziki. Yanzu da za ka tara mutum 10, malam ka ba su naira miliyan 10 10. Wani kafin shekara da zuwa yanzu kuɗin shi ya kai naira miliyan 25 dan ya iya kasuwanci akwai arziki tare. Wani ka ba shi miliyan 10 ba zai iya yanzu ka kai shi ba ka samu ko kwabo sai ba shi. Saboda ka ba shi miliyan 10 kawai wani yana zuwa zai Je fara duba ya ce kaga gari na kuma wani da ana bala'i ba sai je sai mota miliyan 4.5, ba saura biyar da rabi ba, sai je sai gidan wuri misali ta miliyan 1.5 haka, sai ya dinka kaga duk waɗannan ba su zauna. Sai je auro matar da za ta rinka sake siyo shawarma da pizza da boga da ice cream da chicken. Maka ai ka san su da na san ka saba da irin su. Ka san haka Allah yi wani ko sai ya alale, waina da zogale. Ai likita ya riga kare da zogale ya fuka. Allah ya samu wani lafiya. To sai ka nemi kuɗin shi ya ƙara da su. Wani ko ka bashi naira miliyan 10 shekara mai zuwa idan ka dawo miliyan 10 da ka bashi bai taɓa ko kobo wani shi ba ya iya taɓa kuɗi. Yana gudun kada su kare. Ba su kare ba su rabuwa. Kana bashi. Eh? A jiya ne mana ya kuma su gani. To saboda haka ba wani daga cikin wanda Allah ya azurta da zai iya daidaita kuɗin ya ɗiba ya ba wanda yake wanda suke bayi a wajen su ababen da Allah ya suka mallaka fa hum fi sawa su zanto suna daidai tare da su to babu shi. In dai wani ne zai arzuta wallahi Allah ya mai arzuta. Shi ne in yana sai maka arziki abin da aka yi na ɗan kawai sai ya ɗaga. Wani mutumi na Allah ya masa rahama yana nan da ransa sai ban labari ko da ɗaya ba. Mutumin jihar nan ya ce mun 1980 something, 1980 wani abu ya gama karatu ya soma aiki. Sai ya burin duk duniya ba abin da yake so ya samu sai soja. Ya jarraba wa NDA 1987. To ba mu talaba da irin waɗannan sai aka ce masa NDA ce, sai aka ce duk wanda bai samu takardar sa tafiya ba ranar 22, in dai aka yi 22 ga watan Fabrairu, 22 ga watan biyu, in bai samu takarda ba to bai ci jarraba ba zai samu NDA. Ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi sadaka, ya yi biyayya ga iyaye, ya yi da'a, ya roƙi duk wani masoyi ya roƙe ya ce sa shi addu'a shi so ke zama soja. Aka ba shi sakatare a ƙaramar hukuma ya ƙi karɓa saboda sun soja. Aka yi mai kaza ya ƙi, har ranar 22 ta yi ya ga bai samu ba. Sai ya gaya wa Allah ya ce Allah ka fi ni sanin abin da yake alheri wa kai. Domin arziki na Allah kuma shi arziki ba ta inda kake tsammanin nan arziki ba shi Allah ya san inda arziki ne. Sai a hana wani yaro zuwa makaranta ya ce ai ni ban da kuɗin makaranta wanda biyu zan iya ɗauka. Shi wanda aka hana zuwa makaranta kuma sai ya zanto sai ya ba gwamnati bashi masan za su ba wa da aka sa a makarantar kuɗin albashi. Allah baya wannan. Ya ce da ya ga 1 ga watan Mars ta yi sai ya ce da rai zai samu. Ya ce da mahaifiyarsa idan ce na zan bar wannan jiha zan tafi Abuja ko Lagos neman kuɗi Allah shi ne mai arzikawa. Amma Allah ya sani ina son sojan nan. Ya ce to shi kenan. Gari ya waye ya samu ko ya shiga mota. Sai Gusau. Daga Gusau sai Abuja. Yana zuwa Abuja ya sauka. Ya sauka gidan ɗan uwan mahaifinsa. Sai wani kamfani suka ba shi aiki. Kuma mai kyauta ne da alheri duk abin da ya samu sai ya zo ya sama yaran gida. Amma sai ya kaci ɗan uwan nan nasa baya ƙaunarsa. Ba fuska, ba fatan alheri, ba jin daɗi. To ba waya da zai kira mahaifiyarsa kuma ya ce shi bai sai ya gaya wa iyayensa magana mara daɗi. Sai ya yanke shawara kamfanin nan tunda za su biya ni kuɗi na kai wata 6. Idan na kai wata 6 na karɓi kuɗin sai na rubuta maka takarda na sauka sai in bar garin nan. Dan ni mahaifiya ta kan barce in zo wajen shi in zauna. Kuma ni ban jin daɗin zuwa amma ba zan gaya masa cewa ba shi da kirki ba dan ƙanin ta. Amma zan bar garin nan in tafi wani wurin Allah ya mun arziki. Wallahi malam da ya cika wata 6 sai ya dawo gida. Ashe ranar da ya bar gida, dan ɗaya ga wata ya bar gida, yana barin gida ko Gusau bai kai ba aka kawo takarda daga NDA ga takarda yake ga training. Suka sha bambam suka yi saɓani. Kaga lokacin bai ba. Kuma Allah ya kwanci cewa aikin soja babu alheri tare da su. Mahaifiyar ita ba ta yi boko ba, ba san ko takardar me ba. Ta ɗaga katifa ta ajiye. Sai da wata 6 sai ya dawo gida ya gaya masa cewa zai tashi daga nan Abuja zai koma Lagos. Abun ban sha'awa ya ci abinci ya yi wanka da yamma sai yaro zo sai ya zo. Ran da ka fita da safe ko isa ba kai ba na rasa yaron da ya kira ka aka Aka kawo wani takarda, yana buɗe sai ga ƙofa ne ta, sai ga takarda ta tafiya da shi. Ya ce wallahi sai dai na gani. Sai ya samu ya zauna kusa da riga kenan. Ya ce yadda yake dare haka ya gara. Amma sai ya ce Allah ka fi ni sani da arziki na yake. Ya cire sojan a rasa. Ya kama hanya ya tafi Lagos. Malam, idan ka gidajensa, ka ga motocinsa, ka ga ƴaƴansa, ka ga arzikinsa, ka ga masallatan da ya gina, ka ga motocin da ya siya ma addini, ka ga islamiyyar da ya gina da kuɗinsa, wallahi ka ga na soja da sai ka tara soja da yi ba samu dukiyar da Allah ya masa. Ko wani ya zauna ya ce maka ga hanyar za ka ba arziki ba ke bai sani ba, Allah shi ke arzuta bawa. Shi yasa ko da masu arziki sun tattaro dukiya sun daidaita sun ba bayan su, to ko ba wani za a nema a rasa ne. Kamar da zai kudu bi radi rizqi ala ma malakat aymanuhum, Allah ya ce wa hum fi sawa. To ba zai daidai ba. Sai Allah ya ce mene? Afa bi ni'mati llahi yajhadun. Shi ne ni'ima Allah kuke jayi. Shi ba Allah shi ya ɗauki ma kansa nauyin azurta wanda yake so. Kuma arzikin nan iri iri ne ba. Yanzu akwai mai kuɗin da ya fi kowa kuɗi a cikin dangin, amma ka fi shi arzikin mutunci da kwanciyar hankali. Baya iya bacci ko baya cin kuɗin, kuma yana fama da ciwon yunwa, yana jin tsoron ya ci kaza kuɗin sa ƙare. Akwai mai kuɗin da ke samun naira miliyan 1 kullum, amma yana kullum sai ya cuci bai samu 2,000 ko dubu. Yana bakin ciki ka samu 100,000, shi ya samu naira miliyan 1. To ina amfanin arziki? Arzikin ba shi da daɗi. Shi yasa wata Isra'iliya da aka karanta ne kama hankali mara. Abin da tana ambaci da Isra'iliya saboda masu sauraron mu. Aka ce Annabi Musa ɗan uwan Annabi Haruna, annabi Banu Isra'ila, da Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima. Ina magana ka je ki ka da Annabi Musa wata ya fito yana tsakiyar tashin annabta da manzanci. Sai ta da wani mutum akan dawaki da mutane suna biye da shi, ya wanka ya sa riga mai kyau. Ya ce ya Musa, ɗan uwan Haruna wajen kaza. Ya ce to me ya damuwarka? Ina sauri ne zan gana da Allah ya Musa. Ya ce dama sauri ka gaya ma Allah arzikin da Allah ya mana yawa. Duk abin da ta sai ya zama kuɗi. Komai da ƙasa ba ka ce ka siya ba, a daɗe ba sai a ce za a siya. Ya ce ka roƙa mun Ubangiji na gode, ka ce da Ubangiji na gode. Amma Allah ya sassauta mun arziki akan iya control da dukiya. Ya ce to na je da Annabi Musa. Suka rabu da mutum. Annabi Musa ya fita daga cikin garin da yake zaune, sai ya tada wani mutum yana tafiya kamar ya dawo daga lahira saboda bala'in wahala. Ya ce da shi ni neman ka nake Annabi Musa. Ya ce me damuwa ka? Ya ce ka gaya ma Allah talauci ya mun yawa. Ya ce sai in kwana biyu uku ban ci abinci ba saboda masifar talauci. Ga jama'a na kyama ka ga damuwa. Ka roƙa mun Allah shi ne mai azurtawa ya yi damuwa na talauci. Musa ya je gana da Allah zai tafi bai faɗa ba. Allah ya ce da Musa dawo. Ka san ko alƙawari ba faɗa ya ce Allah ya mun gafara. Ni ɗan adam ne mai mantuwa, kai ne baka mantuwa Allah. Ya ce mutum da farko ya ce arziki mai yawa a rage mai. Ya ce in ka je ka gaya mai injini Allah ya gaya ma Musa, ka gaya mai ba fara mai arziki ba, arziki ma sai ya je lahira, a duniya ma ba fara mai arziki ba tukuna. Domin zuciyar shi babu sharri a cikinta. Yadda yake samu so yake bai kowa ya samu abin da yake samu. Ka san akwai ɗan ko samu ilimi. Shi wani yana son ya arziki a danginsa, amma bai san kowa ya tashi. So yake da mai mutuwa da mai suna da mai haihuwa da mai makaranta wajen shi za a zo a nema, in ya mutu a mutu. Kuma har ya gama ba zai ɗauki kowa aiki ba. Sai ya kai matsayin famar sakatare bai ɗauki kowa aiki ba. Ya kai jiran soja duk gidansa da maƙotansa da 'yan uwansa wallahi baya ɗaukar kowa aiki. Ya kai bayan kansila bai ɗauki kowa aiki ba. Ya kura aiki in ya samu kuɗi zai iya raba musu. Duk da ya mutu kuwa to shi kenan kowa ya mutu a cikinsu. Ba irin wannan mutum ba ne shi yadda yake samun kuɗin Allah ce na ga zuciyarsa. Yadda yake da wannan arzikin haka yake son kowa ya arziki, don haka zan ci gaba da arzikin shi kafin ya zo lahira ba shi arziki da bai karewa. Ya ce to na biyu kuma na gaishe ya Allah, kai ina nan da na hukuma. Yana son shi ma ya dan samu arziki, Allah ya ce gaya mai fara mai talauci. Wannan talauci bai gaishe ba tukuna a duniya. Wahala ita za ta ɗaya maka mai zuwa lahira a bashi wahala, ya ce zuciyar shi babu alheri da Allah. A haka nan da yake idan ya ga wani da arziki yake kamar zai duba lambar shi ta ajali ya gaya mai rana kaza za ka mutu. Malam akwai mugaye ba wani bai san alheri. Allah karɓa mu zuciya mai nufi kowa da alheri. To Allah ya ambaci wannan. Mu ma mun dan magaya aiko.
Miji da mata wani lokaci haka ma suke saboda tsabar soyayya. Da ga haka ko suke a hanci da tafiyarsu da maganarsu, in aka daɗe sai kusan zama ɗaya. To amma hikima da Allah ya fitar ya ce ni ne nake azarta da sama muku mata, wallahu ja'ala lakum, shi ne ya sanya muku azwajukum matan bi ma'ana daga gare ku, wallahu ja'ala lakum min anfusikum, daga kawunan ku azwajan, wanda ja'ala lakum min azwajikum banina, da kuma matan ku sai ya ba ku yaya. Yanzu sai ka tuna lokacin kana da dubu ana fara cikin da kai tajwidi da safe, abu kaza da safe. Allah ya Allah ka samu gama lafiya. Inda aka bar ba a koma ba. To sai ba ku haihuwa, sai ga yaro da damu ko yarinya tana damun ka. Sai Allah ya ce wa hawa da sannan kuma da jikoki. Dan da ka haifa kana raye da an nuna maka inda ka bari ba za ka koma ba, wannan sai ga ka dawo da a baya. An sa sunanka. Ya sunanka? A sunanka Abdullahi. Bayan da kana tone kana ta ya na shi da cewa mana dole. To kaga a lokacin ne aure ka san kanka baka da kowa. Sannan kuma kai auren nan sai ka haihu. Kuma da ka haihu nan kuma wanda ka haifa ma ya haihu. Kaga mai hankali ya kamata ya gane cewa inda ya warware kowa. Kuma sai Allah ya ambace wannan zaka kuma da dai ba. Sai na azurta ku da abubuwa masu daɗi. Duk ɗan da za ka haifa a duniya da arziki ka Allah zai zo shi. ‘Ya'ya shi yasa family planning a musulunci idan mutum ya karanta tauhidi to yayi haɗari. Zai faɗa cikin halaka da wani tsira gaban Allah ba. Ni ki daina haihuwa saboda kuɗin makaranta, saboda abinci. To in dai dan wannan ne to kai kuskure. Wata riga ba za ka samu sai dan da kai ba zai sa maka ita. Wani ma bai taɓa hawa jirgi ba sai dan ya girma. Tun ba a haife shi bai tashi, tun bai aure ba yake tafiya kudu yake kasuwanci. Har yau bai yi riga mai kyau ba sai da ɗan da ya bari a nan ya arziki sa ne ya kinsa mai. Ya kai shi Maka, ya gina mai gida, an yi wannan ya fi sauka. Shi sa Allah ya ce wannan kuma da ɗai ba na Allah da abubuwa masu daɗi da za ku ci, ku sha cikin arzikin Allah, komai a rubuce shi. Komai da gani a rubuce. Malam wani ya yi alkawari da matarsa, ya ce idan muka yi aure za mu rubuta takarda, za ki sa hannu, zan sa hannu, ɗa ɗaya kawai za mu haifa. Kuma ki yi ƙoƙari ki haifa mana namiji. To yanzu malam wannan ba bawo ba ne, ita ce ma za ta yi ƙoƙari, ƙwan ba na shi. Da suka haifi ɗa ɗaya, sai aka ce ba za a kuma haihuwa ba. Kuma babban ma'aikaci ne. Duk albashin kafin ya zo 100,000 kaza, sai ya rubuta wannan watan zan sai kaza, akwai kuɗin wuta, akwai kuɗin ruwa, akwai kuɗin kaza, akwai kuɗin kaza. Duk a kare. To yaro ɗaya ga masifar ciwon so an ɗora masa. To cikin irin azumi haka, sai yaron ya ce da shi a wani birni ne nan ba na san faɗi birnin. Ya ce mu je, ya matsa baban a sai mai takalmi, ya ga wani takalmi. Da suka je shagon takalma, yaron ya taɓa takalmi sai uban ya duba ya ga takalmin nan 75,000. Sai ya shiru. Ɗa ɗaya takalmi 75,000 kuma ne mai alƙawarin biyu. Kuma albashi na in na sai mai takalmi nan na 75,000 ya ce kuma sai mai sandal akwai damuwa. Da ya ce da shi a baba ya ce shiga abba ya ce na baba ka canza wani wannan ya ce ni wannan nake so. Ya buɗe mai wuta. Yana kama yaron dabara ta boko, yaron na dawowa har kan zamani yanzu za ka sha mamaki. Da ne da abin da ka faɗa sai su ce haka ne, amma yanzu ka yi yaro shekara ɗaya shekara biyu kana kiran sai daga makera. Da laifi aljani ne mutum Allah ya sani. In kai wasa ya mace zai dawo. Ya matsa. Yana tsaye yana lallashin yaron sai ga wani dattijo ɗan shekara 60 zuwa 70 ya tuko irin bos ɗin nan, irin roba ɗin nan irin ta ƙungiya mai ɗaukar mutum mai sit 18 ya zubo yara sun kai kusan 30 a ciki. Yaran nan za su kai 30 ko 32. Shi yana lallashin yaron zai sai mai takalmi guda ɗaya sai ga mutum ya zo da yara 32 ƙanana suna shigowa maza su mata sai uban ya tare shi ce ku dakata, duk wanda ya ɗauki takalmi sama da uku ba zan biya ba. Wani ya ɗauko na 70 ɗin ya ɗauko na kaza sai ya shiru ya ce to ni kuwa a ce lissafin ya ƙare.
Ya gama siya, ya ga an danna kuɗin kusan albashin shi ne shekara guda. An sai yara takalma ba bari nuna ba. Ba ba kaza sai ya zo su gaisa ya ce salamu alaikum, sannan sannan da ya ce yawwa ya ce ya ke jiya ba ya karɓo wasu tauhidi kawai. Ya ji da Allah shi ne mai azurtawa. Ya ce da Allah ba ina tambaya, ya ce na'am. Ya ce yanzu waɗannan yaran ka ne? Ya ce eh yara na ne, ƙanana ke na manyan gaba ko ne su saya da kansu. Eh, ƙananan ne, ƙananan ne waɗanda aka ba su. Shi kaga ɗan ɗaya ya kasa mai takalmi 75,000. Amma ga shi wanda duk yaro ba wanda ya kashe ma ƙasa da naira 100,000 a cikinsu. Kuma kuɗi da ya je samu na halal, ya yi noma ko ya kwangila ya zo, shi ko ne a ƙara rayuwa ne ana son kada a yi talauci. Kuma talauci ya ƙare a wajen mai ɗa ɗayan nan da mata ɗaya, ka ɗare da mata ɗaya akwai ministan tsada ba zai haka yi. Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah ya ambata mana wannan. Ya sanya muku albarka duniya da rayuwa, ya azurta ku da abin da yake masu daɗi na abin da za ku ci wanda yake halal, sannan ya nuna muku abin da baya so. Abu bil batil yu'minu, yanzu shi da ƙarya za ku rinƙa yin imani. Ƙarya ita za ku rinƙa yin imani. Mutum ya tsara kan yana ganin shi ne arziki. Wa bi ni'mati llahi hum yakfuruna, kuma kuna kafircewa ni'imar da Allah ya muku. Wannan neman haihuwa bai samu ba, kai a baka haihuwa kuma ka mutunce. Kai ina ganin malam ga lokaci yayi, amma akwai wani misali kuma sai gobe Allah ya kai mu.
ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فلا تضربوا لله الأمثال، إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah yau mu a dakatar da sauraron da suna Qur'ani mai girma, sai kuma gobe in Allah ya kama da lafiya za mu dora ne da mu ba. Fata wannan kan da wannan abin da suka yi mana Allah ya saka mu da alkhairi, kuma Allah ya kara mu lafiya da fahimta kan shi wannan karatu. Allah ya kara da mu da sai dai a kan Allah akwai tambayoyi kusan guda huɗu da muka kuma malam ya ansa mana. Mai wannan tambaya ta farko ce: assalamu alaikum, Allah ya kara mu malam. Ina malam na hukuncin wanda yake ina zaune da mijina, amma baya azumi kuma baya sallah sai ya ga dama, kuma ya yi mai nasiha sai ce wai kabarinka daban.